من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 3 ga watan uku, shekara ta dubu, afuwan, 2 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba, a kowane yammaci muna haɗuwa a wannan masallaci albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsayero, a ƙaramar hukumar Rimi, a jihar Katsina, tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. To idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 3 a cikin Suratul Insan. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 4 kenan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Insan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Na'am. Allah ta'ala ce inna atadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. To idan mun tuna da ayoyin da muka karanta jiya, ayoyin jiya sun gaya mana mutum a matakai guda uku. Mataki na farko, kafin a halicce shi, kafin Ubangiji ya samar da shi. A mataki na biyu na tsakiya shine mataki na samar da shi da rayuwarsa ta duniya. Sai mataki na uku, wanda shine na ƙarshe, makomar shi a gobe kiyama. To Allah ya gaya mana yadda an yi zamanin da babu mutum, kaga shi ne mataki na farko. To sai aka zo Allah ta'ala ya samar da shi. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mutane suna kasuwa gida biyu, kamar yadda Allah ya ce a wannan rayuwa ta duniya, to ya nuna musu hanya mai kyau da mara kyau. Yanzu ya rage ma ɗan adam ya zaɓa wace hanya zai bi, ya bi hanya mai kyau ko ya bi hanya mara kyau. Shine inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To kaga waɗansu za su ɗauki hanya mai kyau, waɗansu kuma za su ɗauki hanya mummuna. To sai Allah ya faɗa mana yadda rayuwar ɗan adam za ta kasance a wannan mataki na uku, da kuma yadda za su rabu gida biyu, sakamakon wanda suka bi hanya mai kyau daban, sakamakon wanda suka bi hanya mara kyau daban. To sai Allah ya fara da wanda suka bi hanya mara kyau. Allah ya ce inna a'tadna lil kafirina, lalle mu mun tattalar ma ɗan adam kafiri salasila, sarƙoƙi wanda za a ɗaɗɗaure shi, wa aglalan, da ƙuƙulu, wa sa'ira, sannan mun tare da mashi wutar jahannama inda za a saka shi. Kaga wannan ya nuna mana ƴan wuta a cikin wutar kuma ɗaure suke da sarƙoƙi. Wannan salasila su ne sarƙoƙin da za a ɗaure a hannu, aglal kuma ƙuƙumi wanda za a ɗaura a wuya a jona da wanda sarƙoƙin da ke tare. To haka mutum yake a ɗaure, sannan kuma sai a jefa a cikin wutar jahannama ana mashi azaba da wuta.
Kaga wannan azabar ta yi muni. Allah ya sauka. Sannan wannan ayar tana nuna mana yanzu tuntuni Allah ya riga ya samar da wuta. Akwai wuta yanzu haka a ƙasa, tana jiran lokaci ne kawai a saka mata wanda za shi. Ba wai sai an yi tashin kiyama ɗin ba ne ba za a halicci wuta. Allah ya riga ya tattale ta domin cewa inna a'tadna lil kafirina, lalle mu mun tanadar ma 'yan wutar jahannama sarƙoƙi da ƙuƙumai da kuma wutar sa'ira wanda nan za a saka su. Sannan wannan kun ga yana nuna mana haɗarin kafirci, domin kafirci ne zai sa a yi mutum wannan azaba, domin Allah cewa inna a'tadna lil kafirina, kafirai ne za su ɗanɗani wannan azaba. Da haka wanda Allah ya masa gidan dogo ya zama musulmi sai ya gode wa Allah. Wannan shine sakamakon 'yan wuta wanda suka bi hanya mara kyau a nan duniya. Allah ya ce ya tattala musu wutar jahannama, wutar sa'ira, inda za a saka su a ɗaɗɗaure su a cikinta. To su kuma mutanen kirki ba, ina makomarsu? Innal abrar.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Ainihin.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Sai Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Innal abrara, lalle su waɗanda suka yi ma Allah da'a, al-muti'una, wanda suka yi ma Allah da'a, suka bi dokokin da Allah ta'ala ya ɗora musu, na ayi suka yi, na a bari suka bari, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah. To Allah ya ce su kuma sakamakon su shine gidan aljanna. Yashrabuna min ka'si, a cikin gidan aljannan suna sha daga wani kofi, suna shan giya daga wannan kofi. Ka'as a nan shine ila ushribil khamr, abin da aka tattala don shan giya, ka ko ka ce kwano ko ka ce kofi. Allah ya ce to su suna cikin gidan aljanna suna shan giya. Giya aljanna ba irin ta duniya ba ce. Ita ta duniya ba ta da daɗi kuma tana sa maye. Ita kuma ta aljanna ba ta sa maye sai daɗi. Allah ya ce kana mizajuha kafura, ita wannan giya ta aljanna wadda za su sha, kana mizajuha ya kasance mahaɗinta wanda aka yi mix da ita, kafura ya kasance kafur, ai ka ibin ra'iha, wani sinadari ne wanda yake mai sa sanyi kuma mai ƙamshi. Shi ya sanya Imamu Ɗabari yake cewa da aka ce kafur a nan, karkai tunanin kafur irin wannan na duniya. An ce kafur ne don ka iya fahimtar inda aka nufa, amma ba haƙiƙanin kafur ba ne irin na duniya. Wani sinadari ne na cikin gidan aljanna wanda da shi za a dinga mixa ita wannan giyar. Yana da sanyi yadda za a ji daɗin sha, sannan kuma yana sa ta ƙara ƙamshi ita ainihin giyar. To wannan shi ne sakamakonsu. To ita wannan giya da za su sha su 'yan aljanna, daga ina ne take ɓuɓɓugowa? Sai Allah ya ce ainan, wata maɓuɓɓuga ce ta ita wannan giya, yashrabuna bihi, yashrabu biha ibadullahi, wanda bayan Allah ya aljanna za su dinga sha daga wannan maɓuɓɓuga ta wannan giya ɗin. Sannan yufajjirunaha tafjira, sannan kuma suna ɓuɓɓugo shi ɓuɓɓugowa, ma'ana yufajjirunaha tafjiran, suna da ikon kai shi inda suke so, ay yaqudunaha haisu sha'u min manazili, duk inda suke so su kai shi, shi ruwan giya, ita wannan ƙorama, duk inda suke so su kai shi a cikin gidansu za su iya kai shi. In a ɗaki yake son ya sha, to zai iya jawo wannan ruwa daga wancan marmaro wanda yake fitowa da shi shiga ɗakin shi. In a falo zai sha, in a tsakar gida zai sha, ko ina zai sha, to yana da access da wannan ƙorama ta wannan giya, zai iya janta ya kai ta inda yake so a cikin gidan shi ya sha. To kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. To wannan ita ce kuma makomar su waɗannan bayan Allah ya aljanna. Mun ji ta 'yan wuta, mun ji ta 'yan aljanna. To bayan da Allah ya gaya mana makomarsu, To sai Allah ya kawo mana siffofin 'yan aljanna ɗin nan. Suwaye za su shiga aljannan nan? Sai Allah ya siffanta mana su da aikin su ba da sunayensu ba. Allah ta'ala ya aikin su na farko ya ce yufuna bin nazr.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Na Allah ya ce yufuna bin nazr, su sun kasance suna cika bakance in sun ɗauki bakance. Wa yakhafuna yawman, sannan suna jin tsoron wani yini, kana sharruhu mustatira, wanda wannan yinin sharrin da ke cikinsa ya kasance mustatira, ya kasance mai bazuwa. Sharri ne wanda yake bazuwa, shine ranar alkiyama. Kun ga a nan sai Ubangiji ta'ala ya ambata mana siffofi guda biyu. Siffa ta farko shine cika bakance. Siffa ta biyu kuma tsoron azabar Allah. Suna tsoron azabar Allah. Bakance shine mutum ya dora ma kansa wata ibada wadda Allah bai dora masa ba. Kamar mutum ya ce na yi bakancen sai na yi azumi 10 bayan Ramadan. Kun ga Allah bai wajabta mai yin azumi 10 bayan Ramadan ba. To amma in ya ce na yi bakancen sai na yi azumi 10 bayan Ramadan, to wannan azumi 10 ya zama wajibi a kan shi. Ko ya ce na yi bakancen yin sadaka ta ₦1,000, ta zama wajibi a kan sai ya wannan sadaka. To su ‘yan aljanna in sun yi irin wannan bakancen suna cika shi, amma bakance a cikin da'a ga Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la wafa'a li nadarin fi ma'asiyati wala fi ma la yamliku li al-abd. Allah ya ce babu bakance cikin saɓon Allah. Mutum ya ce na yi bakancen sai na sha giya, to wannan bakancen bai yi ba, mutum ba za a ce ya cika shi, sai idan bakancen ya kasance cikin yi ma Allah da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi cewa duk wanda ya bakancen zai ma Allah da'a, to ya cika wannan bakancen. Wanda duk ya bakancen zai saba ma Allah, Allah ce to kar ya cika wannan bakancen. Bakance kala biyu ne, akwai bakance muƙayyad, akwai mutlaq. Bakance muƙayyad shine mutum ya bakance amma ya jingina bakancen da faruwar wani abu. Kamar mutum yana da marar lafiya sai ce idan Allah ya warkar da marar lafiya sai na yi azumi 3. Ko jarabawa yake ce in na ci jarabawa sai na yi azumi 10. To sai aka jarabawa sai ya ci, ana bin shi azumi 10. Sai marar lafiyar shi ya warke, ana bin shi azumi. Ko kuma ya ce in na samu aiki, kila ya application ko ya interview yana neman aiki, ce in Allah ya sa na samu offer ɗin sai na yi bakance na azumi 10, sai ya samu offer, ana bin shi azumi 10. Amma in bai samu ba, ba a masa. Wannan shine bakance muƙayyad. Wannan bakancen duk malamai sun haɗa akan cewa yin sa makaruhi ne, ba a son musulmi irin wannan bakancen. Saboda me? Shi yanzu ba zai ma Allah ibada ba kenan sai Allah ya masa wani abu. To shi yasa sai aka ce makaruhi ne, amma duk da makaruhi ne kuma in mutum yayi sai ya cika shi. Shine yufuna bin nazr. Sai bakance wanda yake mutlaq, wanda shi bai sanya wani abu ba, kawai ce zan yi azumi 10, zan yi azumi 30, zan yi azumi 20, to sai ya cika wannan. Wannan ita ce siffa ta su ta farko, yufuna bin nazr. Sannan siffa ta biyu, Allah ta'ala ce suna jin tsoron yinin alkiyama. Suna jin tsoron wannan yinin saboda ne yini ne wanda yake sharrinsa mustaqiran, bazuwa yake, yaɗuwa yake. To suna jin tsoron wannan. Kaga anan mun samu siffofi biyu kenan. Siffa ta uku yace ne
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Inna ma
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Na'am, sifa ta gaba Allah ya ce wa yu'minu da ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wa yu'minu ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, alhalin su kansu suna da buƙatar wannan abincin, suna son shi, amma kuma sai su sadaukar, su su yi haƙuri su ɗauka su bayar. Kaga wannan sadaka ce mafificiya. Mutum yana da buƙatar abu, yana so shi ma, amma ya haƙuri ya ɗauka ya bayar. Shi ne wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci ala hubbihi, alhali suna son wannan abinci. Wa suke ciyar mawa? Miskinan, suna ciyar da miskinai, fakirai. Wa yatiman, suna ciyar da marayu, wanda bai da uba ko da yana da uwa kuma bai balaga ba, suna ciyar da su. Wa asiran, sannan suna ciyar da kamammun yaƙi. In aka yi yaƙi suka kamo fursunonin yaƙi, suna ciyar da su, suna ba su abinci. To kaga wannan ita ce ciyarwar da ke kai mutum aljanna. Domin Allah ta'ala cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Ba za ku samu alkhairi ba ko ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da ku kanku kuke so. Lokacin da wannan aya ta sauka, akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya je samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, Allah ya ce ba a samun aljanna sai an ciyar da abin da ake so. Sai ya ce, ya manzon Allah, duk duniya ba a dukiyar da na fi so in ba dukiyar wata gonar shi ba. Ya faɗi wata gona ta shi, ce ita ce dukiyar da na fi so, ga ta nan na ciyar da ita fi sabilillahi, ga ta nan na sanya ta a hannunka manzon Allah, ka ba wanda kake so. Manzon Allah ya ce, to tunda ka ce a ciyar da ita, ita sadaka ana fara daga gida. Sai ba shawara ya raba wa mutanensa ɗan uwansa, sai ya yanka musu wannan gona ya bayar sadaka. Kaga ya ciyar da daga abin da yake so. Haka sai na Umar ya samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, duk duniya ba dukiyar da na fi so in ba ka so na ba na yaƙin Khaibara. Lokacin da aka yi yaƙin Khaibara, ka san da aka bani shi ne dukiyar da na fi so, ga ta nan fi sabilillah, a bayar kyauta, a bayar sadaka ga mabukata. To kaga idan mutum zai yi ciyarwa, to ana son ya ciyar daga abin da shi kansa yake so, ba wai sai ya lalata abu ba ya gama da shi sannan ya ɗauka ya ce bari ya ba mabuƙaci. In tufafi ne zai sadaka, ya ce sai ya gama sanyawa sannan ya bayar. In abinci ne, sai shi ya gama ci ya ƙoshi sannan ya ɗauka ya ba mabuƙaci. Ana son mutum ya ciyar daga abin da shi kansa yake so. Shi ne wa yut'imuna ta'ama ala hubbi, suna ciyar da abinci alhali suna da buƙatar shi. Sannan idan za su ciyar, suna ciyar da miskinai, suna ciyar da marayu, suna ciyar da kamammun yaƙi. Cewa suna ciyar da kamammun yaƙi ya nuna tausan addinin musulunci. Shi fa fursunan yaƙi, yaƙi ake da musulmai da shi, shi ya fito yana yaƙar musulmai, rana ta ɓaci aka kama shi, aka zo da shi ƙasar musulmai, ya zama fursunan yaƙi. Amma kuma musulunci sai ce a kyautata mai, a ɗauki abinci a bashi, a ɗauki abinci a bashi. In za ka yi ciyarwa, ka haɗa har da irin wannan, sai a kyautata mashi inda kamo shi aka yi a yaƙi. To kaga wannan yana yadda musulunci yake kulawa da haƙƙoƙin mutane ko da a filin yaƙi. Yasa tsarin yaƙi irin na musulunci ya ɗara duk wani tsari na yaƙi wanda ba na musulunci ba. Galibi yaƙoƙi za a ga zalunci ya yi yawa ciki da ta'addanci. Allah ya tsare mu. To bayan wannan, in sun ciyar kuma sai su ce inna ma nut'imukum liwajhi llahi.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Inna ma nut'imukum liwajhi llahi, sai su ce kun ga ciyar wannan da muka yi, kaɗai mun yi ciyar wannan ne liwajhi llahi, dan neman yardar Allah, dan neman lada a wurin Allah.
La nuridu minkum jaza'an, ba ma buƙatar wani sakamako daga wurin, wala shukuran, ba ma buƙatar ko godiya daga wurin mu, dan Allah. Ba mu buƙatar ku ce mun gode, ba mu buƙatar ku mana sakayya ta wani abu don mun ciyar da mu. Mun yi ne domin Allah ta'ala shi kaɗai, shi muke son ya ba mu lada. To kaji kuma sun ciyarwa abin da suke cewa. Wannan sai yake nuna mana cewa ikhlasi yana da muhimmanci a cikin kowace irin ibada, musamman kuma ibada ta ciyarwa. Mutum ya yi domin Allah, don Allah ya bashi lada, in dai ladan yake so, sai dai in duniya dama yake yi ba. A Zainul Abidina, ɗaya daga cikin jikokin manzan Allah, lokacin da ya rasu, lokacin yana raye, idan zai yi ciyarwa dare yake bi, sai dare ya yi sai ya zuba gari a buhu, sai ya ɗora a bayansa, sai ya je gidan talaka ya ƙwanƙwasa. Da talakan nan ya buɗe ƙofa, sai kawai ya jefa mashi buhun nan, sai ya sauri ya kwana, sai ya juya, sai ya tafi. Kaga yanzu bai buƙatar sakamako, bai buƙatar ko ya jira wanda aka kai ma ya ce na gode, bai buƙatar wannan. Da ya jefa mai kawai sai ya sauri ya gudu ya tafiyarsa. Haka yake yawon raba abincin nan duk dare. Duk Madina lokacin an san ana wannan kyautar, amma ba a san mai yin ta ba, saboda bai taɓa yadda aka gane shi ne ba. Ba a gane shi ne ke yin ta ba sai ranar da ya bar duniya. Aka ga alamu guda biyu wanda suka nuna shi ne ke. Farko dai kyautar sai ta tsaya. Daga ranar da ya mutu ba a ƙara ƙwanƙwasa gidan wani talaka aka miƙa mai ba. Kaga wannan da shi ke yi. Sai wanda suka yi mai wanka suka ce lalle sun lura da bayan shi, akwai ɓangare a jikin bayansa wanda fatan wurin ta mutu saboda ɗaukar buhu ɗin nan da yake da kanshi. To irin wannan ciyarwar ita ce nan suke yi, ciyarwar da inna ma nu'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Amma ku duba yanzu, wai sai a tara mutane ana musu bidiyo, wai ana ba su tallafi. Wani ma sai an yi shela, a tara mutane a zo ana ba su tallafi, ana taimaka musu. Kuma wannan sai in dama dan siyasa shi wannan, to dama dan siyasa, amma in dai yana nufin ya samu lada wurin Allah ne, to an kuskure, an yi kuskure. Allah ya sauka. To bayan nan fa sai su ce inna ma inna da kafu.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Na'am, bayan nan sai su inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Lalle mu mun kasance nakhafu min rabbina, muna jin tsoro daga wajen Ubangijinmu, yawman, wani ne, abusan qamtarira, wanda fuska take a ɗaure, qamtariran shadidan fi zalika, ɗaurewar mai tsananin ɗaurewa, ya murtuke fuska, ya murtuke fuska, ya murtuke fuska, saboda yana cikin baƙin ciki da damuwa, shine kafin ɗan wuta. To sai su ce su sun kasance suna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya kare su daga wannan yinin. Sun kasance suna jin tsoron wannan yinin, domin haka mutane za a raba su wajen fuskokinsu su kansu a gobe kiyama. Waɗanda za su tashi fuskokin suna haske, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Rana ce wadda waɗansu fuskoki za su tashi suna ƙyalli, suna haske, waɗansu fuskokin kuma za su yi baƙi ƙirin, za su yi baƙi ƙirin. Fa ammal ladina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Tare kenan. A wani wurin mun karanta a can baya, Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira wa wujuhun yawma idin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira.
To wannan kafiri shi haka zai tashi fuskar shi a murtuke a ranar alkiyama. Shi yasa Allah ta'ala ya kira ta yawman abusan qamtarira. Rana ce wanda waɗansu fuskoki za a tayar da su suna murtuke, suna cikin bacin rai, suna cikin damuwa, fuskokin kafirai kenan. Allah ya tsare mu. To su waɗannan muminai sai suke cewa mu muna ciyarwa ne don neman yarda Allah, ko muna ciyarwa ne don muna jin tsoron wannan yinin na ranar alkiyama. To da suka yi wannan, sai Allah ya ce mu fawaqahumullahu.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawm, sai ko Allah mai girma da ɗaukaka ya tseratar da su sharrin wannan rana. Wa laqahum nadratan, sannan kuma Allah ya ba su hasken fuska, wa sururan, sannan kuma ya sanya musu farin ciki a wannan rana. Ga fuskokin sun yi haske, sannan kuma suna cike da murna da farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce lis-sa'imi farhatan, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko lokacin da zai buɗe baki, sai ce farin ciki na biyu kuma lokacin da zai gamu da Ubangiji, lokacin da zai gamu da Ubangiji. Sannan a cikin wannan malamai suka ce kun ga Allah ya haɗa musu farin ciki na zahiri da farin ciki na ɓoye. Shi hasken fuska na zahiri ana ganin shi, in mutum yana farin ciki za a gani a fuskar shi. Amma shi farin ciki na ɓoye shine wanda zuciyarsa ke yi, shi kuma wannan ba mu iya gane shi, ba mu iya. To kaga sai aka haɗa mai farin ciki na zahiri da kuma farin ciki na ɓoye. Da haka Allah ta'ala ya ce Allah zai tsare su daga sharrin wannan ranar, sannan kuma zai sanya musu hasken fuska ya kuma sanya musu farin ciki. Bayan nan waje zahu.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wajazahum bima sabaru, sannan kuma Ubangiji zai musu sakayya bima sabaru, saboda abin da suka yi na haƙuri, ai bi sabarihim anil ma'asiya, saboda haƙurin da suka yi na barin saba ma Allah. Kaga kenan saban Allah sai an yi haƙuri ake iya barin shi. To saboda wannan haƙurin da suka yi ba su saba ma Allah ba, sai Allah ya saka musu jannatan da gidan aljanna ya shigar da su, wa hariran albasuhu, sannan kuma Allah zai azurta su da tufafi na alhariri in sun shiga aljanna. In sun shiga aljannar, Allah ta'ala zai haskaka sai zai tufatar da su tufafin alhariri, kamar yadda ya faɗa a wani wuri, wa libasuhum fiha harir, tufafinsu a cikin gidan aljanna shine alhariri. Shi alhariri wani nau'in tufafi ne wanda ya yi kama da wannan silk, yana da ƙyalli kuma yana da sulɓi. A nan duniya Allah ya haramta namiji ya sanya shi, da haka a nan duniya ba a sa alhariri, amma a gobe kiyama Allah zai halatta ma 'yan aljanna shi. Da haka Allah ta'ala zai shigar da su aljanna, sannan kuma ya tufatar da su tufafin alhariri. To yanzu wannan kaga sakamakon su kenan. To bayan sun shiga aljanna ɗin, to kuma ya za su samu kansa a cikin aljanna? Muttaki'ina.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Allah ya ce muttaki'ina fiha 'alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Muttaki'ina fiha, a cikin aljanna ɗin su ‘yan aljanna, muttaki'ina fiha 'alal ara'ik, suna kishingiɗe alal ara'iki, akan karagu na mulki, akan karagu na mulki. La yarawna fiha shamsan, Allah ya ce a cikin gidan aljanna ɗin nan, su ‘yan aljannan la yarawna fiha shamsan, ba za su ga rana ba. Ai la yajiduna, babu rana a cikin gidan aljanna, ba za su samu rana. Sannan wala zamhariran, kuma sannan babu sanyi. Ai la harran wala bardan, ba tsafi ba sanyi, shine weza ɗin aljanna. Ba zafi ba, ba kuma sanyi ba. Haka za a samu kansu a cikin gidan aljanna, suna kishin gida, suna hutawa bisa karaga ta mulki. Wadaniyatan alaihim zilaluha. Allah ya ce sannan inuyoyin gidan aljanna suna kusa da su, itatuwan gidan aljanna haka suke kusa kusa da kawunan mutane. Sannan suna da inuwa mai tarin yawa wanda rana ba ta shiga, ba ta fuskanta. Sannan bayan wannan Allah ta'ala ya ce wa zullilat qutufuha tazlila. Sannan kuma Allah ya hore musu ‘ya'yan itacen gidan aljanna ɗin tazlilan, suna ƙasa-ƙasa, ta yadda shi ɗan aljanna daga kwance zai iya ɓallo ɗan iccen gidan aljanna. In daga zaune yake zai iya ɓalla, in daga tsaye yake zai iya ɓalla. Ko a wane ne yake, ko a ina yake, da ya yi sha'awar abin da zai ci cikin 'ya'yan gidan aljanna, sai ga shi nan kawai sai ya ɓalla sai ya ci fresh, sai ya ɓalla sai ya ci. Sannan cikin gidan aljanna itatuwan suna ƙasa-ƙasa kuma suna da inuwa mai tarin yawa. Da haka babu rana cikin gidan aljanna. Sannan kuma cewa babu rana wannan ba zai ba da yanayi na sanyi ba, kuma babu sanyi. To haka 'yan aljanna za su dinga rayuwa ɗin nan cikin gidan aljanna. To suna kishingiɗin nan ga inuwa ga 'ya'yan itace. Wa yudafu alaihim.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Na. Allah ya ce wa yudafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Suna kishingiɗin nan kuma wa yudafu alaihim fiha, sai kuma ana kikkewayawa a tsakaninsu a cikin gidan aljanna. Su ake kikkewa? Yara ɗin nan, wildan da masu yi masu hidima a cikin gidan aljanna ɗin, suna kikkewayawa tsakaninsu bi aniyatin, da kwanoni, min fiddatin, na azurfa, wa akwabin, da kuma waɗansu kofuna, kanat qawarira, wanda su kuma an samar da su ne daga ƙarau, su kuma na ƙarau ne, ƙawarira na ƙarau ne, wanda saboda kyawun su idan an zuba abu a ciki ana ganin shi daga waje, transparent da ke gare su. To haka za a dinga yawo da wannan kofunan, ana zuba musu ruwa, ana zuba musu madara in ita za su sha, ana zuba musu giya in ita za su sha a cikin gidan aljanna. Nan ba sai mutum ya tashi ya je ya ɗauko ba, ba sai ya je ya so, yana nan kwance a kishingiɗe, ga sabis sabis nan suna yawo suna ainihin sabin ɗinsu. Allah ya ce ƙawarira min fiddati, wannan kofi na ƙarau, ƙarau ɗin kuma min fiddatin, daga azurfa ne, ai annaha min fiddatin, daga azurfa ne. Yara batinuha min zahiriha, za a iya ganin ciki ɗin, za a iya ganin abin da ke ciki daga waje, ka zujaj, kamar yadda kwalba take. Qaddaruha taqdira, su waɗannan masu kewayawa ɗin sun auna giyar da za su zuba musu a ciki, sun auna ruwan da za su zuba musu a ciki. Idan suka yi awo, suka za su auna daidai da abin da mutum yake buƙata. Da haka in aka kawo musu kofin suka sha, to daidai da buƙatar su za a kawo musu. Ba za a kawo ba yayi yawa ya sha ya rage, ba zai shanye bai ce ƙaro man. Su kansu sabis ɗin da suke yawo suna sai sun auna sun ga me yake buƙata wanda zai sha, to sai su ba shi daidai abin da zai buƙata a sha. Bai buƙatar ya ce a ƙaro min, bai buƙatar kuma ya ce ya yi yawa ya rage. To wannan kaga shi sai cikin yana aljanna ake samu wannan. Bayan nan wa yusqawna fiha.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Wa yusqawna fiha ka'san, sannan kuma ana shayar da su daga giya, kana mizajuha zanjabila, wanda ita wannan giyar an haɗa ta an garwaya ta Zanjabila da ainihin citta mai yatsu, da ita aka garwaye ita giyar. Bayan an zuba giyar kuma sai aka daka citta mai yatsu, sai aka zuba a ciki. Waɗannan abubuwan a ce maka akwai kafur, akwai kaza, akwai kaza, ba irin na duniya ba ne. Suna ne kawai suka haɗa da na duniya. Domin in aka gaya maka shi yadda yake na lahira, to ya kai baka san shi ba. To dole a kwatanta ma da abin da kai ka sani. To shi yasa aka ce an haɗa su ko an garo an mixing ɗin shi, zanjabila da ainihin citta mai yatsu. Haka suke ana zuba musu cikin kofi kawai suna sha suna kwance. Ita wannan giyar ina ne maɓuɓɓugarta? Allah ya ce aina.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Maɓuɓɓugarta ainan wani marmaro ne, wata idaniyar ruwa ce, fiha wadda take a cikin gidan aljanna, tusamma Salsabila. Allah ya ce ana kiranta Salsabila, sunanta kenan. Kai daga jin Salsabila ya kasan za ta yi daɗi, to sunanta kenan. Allah ya sa mu ciki. Allah ya ce
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Allah ya ce wa yadufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtuhum lu'lu'an mansura. Allah ya ce wa yadufu alaihim, sannan kuma suna kewayawa tsakaninsu, wildanun, waɗansu yara ‘yan ƙanana, mukhalladun, wanda suke tsayawa a yarintarsu, ba su girma. Mun gane, ba su girma, kullum suna nan ‘yan yara ne. Za ka suke kewaya cikin gidan aljanna ɗin nan. Wa iza ra'aytahum, Allah ya ce idan da za ka ga waɗannan yaran, hasibtahum lu'lu'an mansura, za ka yi tunanin ko lu'ulu'u ne, ko lu'ulu'u ne su. Ka san lu'ulu'u abu ne mai kyau, yana da ɗaukar. To haka su waɗannan yaran suke, waɗannan yaran kawai suna kewayawa ne cikin gidan aljanna. A wani wuri Allah ta'ala ya fayyace mana kewayawar da suke yi, wani aiki suke a kewayen da suke. Allah ya ce wa dufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Kaji abin da suke kewa da shi, suna kewa da wannan. La yusaddaquna anha wa la yunzifun. Sai ya ce wa fakihatin mimma yatakhayyaru, ga 'ya'yan itace kuma wanda suke so, wa lahmi ɗairin mimma yashtahun, sannan kuma ga naman tsuntsaye gasassu, an gasassu suke so, in dafaffun wanda aka dafa suke so, in romo suke so, duk in gasawa aka yi, yadda dai suke so, ga suna ana ta yawo da su cikin na aljanna, yaran da suna yawo da su. To wannan duk shi ne halin da su ‘yan aljanna za su samu kansu. Allah ya ce da za ka gansu a wannan halin, wa iza ra'aita na
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce wa iza ra'aita, idan da za ka gansu a wannan halin su ‘yan aljanna, ra'aita na'iman, lalle da ka gansu cikin wata irin ni'ima, la Yusuf, wanda ba iya siffanta ta, wa mulkan kabiran, da ka ga mulki, mulki mai girma, ai wasi Allah ga ya lahu, mulki yalwatacce mai faɗi wanda bai da iyaka. Kenan ka ga 'yan aljanna ma a cikin gidan aljanna kamar masu mulki, mulkin kuma wanda yake mai faɗi wanda yake baya da iyaka. Haka Allah ta'ala ya siffanta su. Wannan shine yadda su 'yan cikin gidan aljanna ɗin suke. Yara suna kewaya cikinsu, sannan ga ni'ima nan ta ko'ina ta baibaye su, suna cikin ni'ima, ni'ima babba, ni'imar da ba ta siffantuwa. Sannan kuma ga wani irin mulki, mulki mai girma.
Allah ta'ala ya sa mu ciki. To ina ganin saboda lokaci mu tsaya cikin aljanna ɗin nan mu kwana ko? Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ida insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu, inda muka kuskure kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, Allah ka sanya mana mafita, ka fitar da mu daga wannan hali na damuwa, hali na tsoro da muke ciki. Allah ka amintar da mu, ka kare ƙasar mu daga makirci da sharri masharranta da sharrin masu makirci. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai a ko'ina cikin duniya, ka ƙasƙantar da kafirai da kafirci. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.